Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 57.
Haka yake.
Idan ba a manta ba, wannan shiri yana da asali. Tambayoyi aka yi mana guda 100, muka zauna muka ba da amsa.
Kwarai ko, rana ɗaya.
A tambayoyin nan rana ɗaya muka ba da amsa su. Sai ake cewa to ai waɗannan su Bukhari da Muslim aka ce duk abun da ke ciki wahayi ne. Aka ce kai ba ma ka iya yin addini sai da su, domin fassara Ƙur'ani suka zo yi. Muka ce a'a, a dai leƙa da kyau, ciki akwai ƙarya.
Gaskiya ne.
Bai yiwu a ce mana duka sun zo fassara aya ne. Amma tun da kun cije, sai muka ce to za mu kawo guda 100. Kowane hadisi ɗaya sai mun kawo muku ayar da ya karyata daga cikin hadisan nan guda 100. Ku kuma in kun ce abun haka yake, fassara aya ne, to ku gwada mana ayoyin da suka fassara.
Gaskiya ne.
Hadisin da za mu kawo yau, alramma, cikin Sahihul Bukhari za mu shiga.
Na'am.
Shi hadisin maganar da yake cewa wai Anas da shi da wani yaro wai suke raka Annabi kama ruwa, su dawo su ba da labarin yadda manzo Allah ke kama ruwa.
To.
Eh, su suke raka, su riƙe sandar shi, su riƙe buta, salkan ruwa, wai sai su dawo su riƙa ba da labari. Sai na ce aiko sauƙi ya samu. Mu ma malaman mu yanzu yana da kyau malaman hadisin nan wanda kuke koyar da Bukhari da Muslim, ku tara mu ɗaliban ku, ku je ku gwada mana yadda ake kama ruwa.
Gaskiya ne.
Tun daga ya dai ai an ce abi abin da ke cikin Bukhari ko kawo mu karanta.
Na'am.
A cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladul awwal, hadisi a daga shi Malam Bishir kwamfuta, hadisi na 151. Ya fito hadisi na 151.
150.
Ya ce an Ata bin Abi Maimuna qala sami'tu Anasan, na ji Anas ya kulu yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance idza kharaja li hajatihi, in ya tafi wajen biyan buƙatar shi ya kama ruwa, ya ce tabi'tuhu wa ana wato tabi'tuhu ana wa gulamun minna, ina bin shi ni in ji Anas tare da wani yaro da yake cikin mu. Yace ma'ana idawatun min ma'in, muke riƙe salkan ruwa. Idan ka je ma hadisi na 152, ya ce fa ahmilu ana wa gulamun idawatun min ma'in wa ana zatan yastanji bil ma'i. Wai su suke raka manzon Allah ya kama ruwa, kuma sai su dawo suna ba labarin ga yadda manzon Allah yake kama ruwa. Ya zama hadisi. Tambaya shine, tunda Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana koyi da Annabi wajibi ne a Ƙur'ani, kuma kun ce su Anas suke bin manzon Allah su dawo su faɗi yadda yake kama ruwa, tambaye su ma malaman yanzu in sun zo karantar da tsarki, budawa kawai suke su karantar da mu, koko sukan tashi su kamo ruwa a bisu a gano?
Tunda sunna ce.
Tunda sunna ce.
Ƙwarai ko.
Eh.
Haka yake.
A littafin kawai suke karantar da mu a zaure a gama shi kenan kowa ya tashi ya tafi, koko ana wakilta wasu su bi su ga yadda ake kamo ruwa? Kuma daga yau duk wanda ya sake bai tara ɗaliban shi ya je ya kamo ruwa suka bi suka dawo suka bada labari ba, to kai ya ƙara cewa masa suka ya ƙaryata hadisi, kai ma ka ƙaryata. Don gaya cikin Bukhari baka aiki da shi.
Gaskiya ne. Kwarai ko.
Ka ƙara ce mani na ƙaryata hadisi to ɗinka, tunda kai ma gaya dai ya kamata ka tara ɗalibanka ka je ka gwada masa yadda ake kama ruwa.
Gaskiya ne.
In kuma ka ƙi ba magana, shin wai da wanda ya sha giya kwalba ɗaya da wanda ya sha kwalba 10 duk ba giya suka sha ba?
Giya suka
To kai ma wannan hadisin ka ƙaryata shi, da ni da kai ɗaya muke.
Haka yake.
Rena ni kawai kai. Saboda haka Alaramma, tambayar da gare mu shine, shin yanzu wannan hadisi a gwada mana wace aya ce
Ya gaskata.
Ya fassara. Laqad kana lakum, karanta mana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
fi rasulillahi Da kyau, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun wa fi qira'atin uswatun hasana. Kuna da kyakkyawan koyi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah mai girma ɗaukaka ya ce yadda yayi haka za ku yi, wa in tudi'uhu
وإن تطيعوه تهتدوا.
In kun bi shi sannan za ku shiru. Don haka abinda manzon Allah ya wajibi ne kawai ku yi. Fal yahzari allazina yukhalifuna
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Ashe yin koyi da manzon Allah wajibi ne. To ku kuma yau ga hadisi kwance ba ku aiki da shi.
Domin ba ku zo kuka ɗebi ɗalibai kuka koya mana yadda ake kama ruwa ba. Na dai karatun Bukharin nan gaban malamai, na yi na Muslim gaban malamai, na yi Bulugul Marami, na yi Riyadu Salim, na yi littattafan hadisi nan duk sihahu sitta. Amma in aka zo babin tsarki kawai za a karanta mana ne a takarda a yi mana bayani, amma ba wani wanda yake min malam ya ga yadda malam ke kama ruwa.
Ƙwarai ko.
To ba za ku yaki da wannan hadisin ba shi?
Gaskiya ne.
Manzon Allah da Allah ya gaya mana shi kunya ɗabi'a shi ce.
Ƙwarai ko.
Eh? Inna zalikum kana yuzin
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Ku ji da kyau, inna zalikum kana yuzin nabiya, sai ce fa yastahi minkum, shi annabi yana jin kunya ku. Yanzu mai kunya shi zaka faɗi wannan magana akan shi? Kai, Allah ya isa manzon Allah, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Wallahi ba mu yafe ba. Manzon mu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama shi zaka riƙa gaya ma irin wannan magana, wai da an magana sai a ce to ai Bukhari ne ya faɗa. To wai Bukhari sahabi ne ko tabi'i? Malami ne fa, malam Bukhari.
Ƙwarai ko, haka yake.
Malam ne fa, malami ne yadda kowane malami yake, yadda ka san dai cikin malamai zaka riƙa cewa Malam Auduwa ne, Malam Muhammaduwa ne, Malam Garba, Malam ya masu suka, shi ma malam ne.
Bai yi zamani da annabi ba.
Bai yi zamani da annabi, bai yi da sahabi, bai yi da tabi'i ba.
To.
Kawai rigan haihuwar shi akai, kawai ya riga ka. Ya rubuta, ya sauri ya mutu don kan mai tambaya.
Gaskiya ne.
Kawai iyaka abin da ya faru kenan. Allah shi kare mu.
Amin.
Mu aje wannan alramma.
Na'am.
Ka san yawancin mutane ba su san abin da ke faruwa a ƙasar Burkina Faso ba. Ba su san dalilin mi wannan ƙura take tashi ba.
To.
A kuma wadda ta kawo ma duniya zaman lafiya.
Tabbas.
Bari mu ɗan haskawa mutane kaɗan, mutane su san mene ne yake faruwa. Da dai ba za mu ce komai ba. To amma akwai Sarki Ali Maiga na can ƙasar.
A Burkina Faso.
Eh, a Burkina Faso. Ya ba da izini, ya ce har murya shi a kunna.
To.
Na farko sun rungumi zaman lafiya. Kamar yadda muke da awar Ƙur'ani cewa duk wani littafi wanda ya zo da fitina a maida shi gefe guda.
Gaskiya ne.
Duk abin da ya kawo zaman lafiya a rungume shi hannu biyu.
Ƙwarai ko.
Allah ya sa shi wannan basarake ya ji wannan da'awa. Akwai makusancin shi, shi kuma Sheikh Abbas Sisa, shi kuma masoyin Shehu Ibrahim ne, makusancin shi ne, ya rungumi da'awa ya ci gaba da yaɗawa. Da'awa ta yaɗu ta ko'ina, al'umma suka rungumi addinin Musulunci irin na zaman lafiya, ba na ta'addanci ba. Aka gina masallaci, aka yi makaranta, aka yi komai. Bari mu kunna murya, sannan kuma mu saka muku bidiyoyi da audio a saman shafi don ku ga me yake faruwa a ƙasar Burkina Faso.
Gaskiya ne.
A buɗa muku wani abu kaɗan ku sani. Farko bari mu kunna shi muryar sarki. Bismillah. Ya ba da izini, ya ce a kunna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai sunana Ali Maiga, Sarkin Zango Pitinga, Burkina Faso. Duk wanda ke nan Burkina dai ya san Pitinga, insha Allah. To muna yi ma Allah godiya, muna yi ma Allah godiya da fahimtar da mu da ya yi. Bayan godiya da mun kai ma Allah, kuma muna gode ma Shak Malam Masussuka da Allah ya bayo muna shi muna cikin rai, ba mu mutu ba, mun ka gane gaskiya. Muna ma mataimakanmu duka a nan Burkina Faso da ƙasa Najeriya da sun ka taimaka muna, sun ka ba mu gudunmuwa, mun ka tashi, mun ka tsaya, mun ka yaɗa gaskiya, mun ka yi faɗa da faɗan da mun ka yi, kuma Allah Ubangiji ya sa mun dace, mutane sun gane gaskiya. To shi muna ƙare ma Allah godiya. Gaskiya Malam Masussuka, Allah ya saka da alheri da fahimtar da mu da muka yi. Muna roƙon Allah albarkacin wannan ganewa da muka yi, Bayan muna roƙon Allah da irin wannan fahimtar da muka yi, Allah ya koro zaman lafiya a ƙasar Burkina Faso. Shi addinin Musulunci addinin zaman lafiya ne. Shi addinin Musulunci addinin gaskiya ne. Addinin a zo a zauna lafiya ne. Jiya mun ka buɗe masallaci mu a nan Ficinga. Gaskiya alhamdulillah, da sunan Malam Ibrahim Masussuka da kowa ya san shi a nan ƙasan Hausa da ƙasan duniya duka. Shi dalilin shi ya sa mun kuma mun ka zauna mun ka ga lalle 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 duniya ba ta yin daɗi sai da zaman lafiya. Kuma gaskiya mun ka rungume shi hannu biyu. To alhamdulillah, alhamdulillah, mun yi nasara. Muna gaida hukumomin Burkina Faso da sun ka ba mu goyon baya. Muna gaida sarakunan gargajiya da sun ka ƙara muna goyon baya. Sun ka ga lalle lalle abin da muke faɗi cikin tafsirinmu na Shak Abbas Sise da Alhaji Mamman Yoruba yake yi, ba komi yake nema ba, zaman lafiya ake nema. Mutane kuma sun fahimta, kuma mutane sun ba da gudunmuwa 100%. Allah ya shiri kowa, Allah ya shiri kowa. Ina kira ga bayan Allah musulmai, a zo a haɗa kai, a tsaya bisa kan addini guda, Kur'ani. A ba Allah gaskiya, a ba Kur'ani gaskiya. Za a ga za a samu zaman lafiya duk duniya. Kar a bi kwaɗayin duniya, kar a dogara da maula, ba shi zai fishe mu ba, ba ta'addanci zai fishe mu ba, sai dai zaman lafiya shi zai fishe mu, shi zai sa addininmu ya ci gaba.
Na farko, a irin wannan nasara da Allah ya bamu, sakamakon haka ya sa wannan juma'ar da ta wuce, shi Sheikh Abbas, wanda shi aminin wannan sarki ne, wanda ya rungumi wannan da'awa ya ci gaba da yadawa, sai Allah ya kawo wani ci gaba wanda shi kanshi da ya tsaya tsayin dakan tun duniya. Dama Allah ya ce shi Annabi Ibrahim, wa atainahu ajrahu.
وآتيناه أجره في الدنيا.
Annabi Ibrahim Allah ya ce tun duniya ya bashi da shi. To shi Sheikh Abbas a ranar Juma'a nan da ta wuce, abu shidda aka kaddamar masa ƙarƙashin da'awan nan.
Alhamdulillah.
Na farko, aka gina masallaci, an ƙaddamar da shi masallaci, an buɗe shi, za mu ɗora shi akan shafi kowa ya gani. Kun ji ɗaya?
Da.
Sannan sai makaranta, ita ma ran nan aka ƙaddamar da ita, aka buɗe.
Biyu.
Sannan sai sabuwar mota, nan aka ɓamɓare ta.
Uku.
Sannan kuma sai gina gida, sabon gida, shi ma ran nan aka shige shi.
Hudu.
Sannan sai kujeran Makka, wadda ta bada Makka ma mace ce, za ka ganta za ta yi bayani. Ko baka gane yaren ba dai da yaren su, sunan yaren Musa. Ko baka gane ba dai kai gane sunan Makka.
Gaskiya ne.
Sannan sai aka ɗunka masa kaya irin nawa, su kuma kala 15 don yayi mangara shi ma.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Don yayi mangara. Bari kai mu kunna sauti na abubuwan da aka kaddamar din, a ji wani abu kaɗan daga ciki. Bismillah.
Wannan mace da kuka ganta mun kama hoto da ita, ita ne ta gina masallaci. Matan nan ita ta gina masallaci, talan wani bai ƙara ba. Shi wannan wanda kuka gane shi mai farin kaya, shi ne ya ba Shek Mala Abbas mota, shi ya ba shi mota. Mai wannan mai farin kayan nan, masha Allahu. Akwai guda kuma wanda ya gina mai gidan. Abin da ya gaskiya alhamdulillah, mun gode ma Allah. Akwai guda kuma wanda ya ɗunka mai kayan sawa, kayan sawa irin na zamani guda 15. Har Mali ya bada, ya sa an ka ɗunko su an ka kawo na nan fitin mun ka ba Malam Shek Abbas. Gaskiya abu dai alhamdulillah, mun gode ma Allah. Shek Abbas dai Allah ya ɗaukaka, Allah ya kai shi gaba, Allah ya ki da shi gaba. Shi dai mun fatan alheri kawai, Allah ya ba mu karkon kirki.
Amin.
To duk waɗannan abubuwan da muka faɗa mun ɗora su akan shafin Masussuka Media. Na farko da masallacin da aka gina da makarantar da kuma gidan da menene Da motar duka komai mun dora. Akwai mata wadda ta ba da makkan, ita ma za ka ganta tsaye ta yi bayani. An kuma shiga masallacin da ita inda aka gina aka kaddamar, aka zo akwai abin da hukuma suke yankawa in za a buɗe wuri. Duka an kaddamar da komai an buɗe. Saboda haka yanzu su sun rungumi addinin musulunci na zaman lafiya, sun ce duk addini mai fitina ba ruwan Burkina Faso da shi.
Gaskiya ne.
Kawai addinin da suka yarda da shi shine na zaman lafiya wanda zai kawo ma ƙasa ci gaba. Kuma duk a ɗebi wasu a kai su ɗalibai wani wuri su je su karanto fitina da aƙida, a ƙi koya masu sana'a komi, sai dai su zo su kafirta waɗanda suka koya masa karatu na farko. Ga fa wanda suka koya maka Fatiha, suka koya maka karatu tun farko, wai kana zuwa ka karo ilimi, maimakon kai ma ka kare su da ilimi, kana isowa sai ka kafirta su. Eh? To Burkina yanzu ba ruwansu da wannan.
Gaskiya ne.
Sun ce addinin musulunci Qur'an dama shi wannan Sheikh Abbas din kuma masoyin Shehu Ibrahim ne, yana da diwani da ka zaka ga yana karanto shi.
Allahu Akbar.
Dama duk inda ka ga mutum makiyin zaman lafiya, to shi ke gaba da Shehu Ibrahim.
Haka yake.
Da ka ga masoyin zaman lafiya kuma zaka samu dama. To ko da ya je haka ga ya masoyin Shehu Ibrahim, sai ya ji an ce ga addinin da ba ruwanmu da ta'addanci, ba ruwanmu da gaba, ba ruwanmu da kiyayya, ba ruwanmu da kafirta mai sallah. Ya ce to ai kaji inda gaskiya take.
Gaskiya ne.
To yanzu shi ma dalilin rungumar gaskiyar da ya ba shi sarki haɗin kai, ji irin nasarar da Allah ya kawo.
Gaskiya ne.
Saboda haka Burkina Faso ƙasa ce yanzu mai buƙata addini na zaman lafiya. Duk addinin da za a kafirta mutane ko a zudda jini, ba ruwanta da shi. Yanzu wannan aikin da aka yi na addinin musulunci, ka koma gefe kuma ka ce wai ƙasar makiya musulunci ne? A makiya ta'addanci ne.
Haka yake.
Dan an hana masu zuwa su karanto barna. Eh?
Gaskiya ne.
Saboda haka duk mai so ya ga bayanai, ya ga bidiyoyi da masallacin da makarantar da motar da irin ci gaban da aka samu, ya je kan shafin Masussukan Media, yana nan mun dora. Saboda haka ritaya ce ta faro daga can.
Ƙwarai ku.
Dama an yi ta nan Najeriya, to yanzu ritaya kuma ƙasashe take bi.
Tabbas.
Alaramma.
Alhaji.
To mu yi gaba ko wajen masu Tambayoyi.
tambayoyi.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum. Amma alaikum salam, ina ne?
Da wa muke magana, daga ina?
Ana magana da Yusufa Shu'aibu.
Yau Yusuf Shu'aibu ko?
Eh, insha Allah.
To ya ƙoƙari?
Ya guri na dan yi kuskure, Yusuf Shu'aibu. A Yusuf Ahmed kai. Ya guri.
Sunan naka?
Eh, Yusuf Ahmed. Ya na ne Shu'aibu.
Na gane. To sannu da ƙoƙari ka dai. To ka rubuta shi mana, ka rubuta shi ka riƙa biyawa yadda ba za ka riƙa manta sunan naka ba, ka ji ko?
Yawa, Yau, insha Allah. Insha Allah.
Eh, ka rubuta shi kai mai biyawa kamar 100 haka.
Ya yi kyau.
Insha Allah.
Gaskiya mun yi murna fa, yau ne fa jarabawa ta farko, ikon Allah, wallahi na ɗauki nan na a karatun ka, ya gashi kuma ta yi.
Allah sarki, Allah sarki, alhamdulillah, alhamdulillah, abu yayi.
Allah saka da alkhairi, karatun nan da ake ina jin daɗin shi, insha Allah, Allah saka da alkhairi.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara, Allah ya ƙara taimako.
Yawa, yawa, alhamdulillah. Malam, na ce akwai sauran mangara fa.
Akwai sauran mangara ko?
Eh, gaskiya ganin nake kamar akwai sauran wannan menene ke da suna.
Ba komai.
Maulan da bari can wanda suke nan.
Tsaya, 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 kaka kawo sunan kowa.
A ba suna zan kawo ba.
Eh, saboda kaka kawo kaskantacce ne muke gudu.
A waɗanda suke yin hizban nan, ka san ka ban musu waje.
Eh, an dan ban masu hili ko?
Eh, saboda ka man gari wanda suke zuwa gwamnoni da sauransu.
Za a za a bincike aikin su kuma a gani In akwai wata katobara ciki, za mu zaro ta, za mu mangare ta.
Su yan hizban nan ne. To insha Allah, yayi kyau, da saka da alkhairi.
Amin, amin, muna godiya.
Ga yana ya gaishe ka.
To.
Salamu alaikum.
Kai da Sha'ibun?
Ni ne Sha'abu Malam, ina wuni?
To ya gajiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya aka ya himma.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah, mu almajiran Malam Abdullahi Suleja ne, amma yanzu muna zama a nan Lagos wajen Ogun State.
Ok, kuna Lagos ko?
Insha Allah.
Yayi, kai sunan naka ai ka riƙe shi sosai, kai ba maganin manca ko?
Awa awa, insha Allah malam, suna na Sha'abu Ahmad, insha Allah.
To Allah ya sa alkhairi, muna godiya.
A gaishe mana da malam.
To shikenan, sai an jima, illa masha Allah.
Sauran yan uwa da abokan arziki.
Malam, Allah saka da alkhairi, ko sai an jima.
To sai an jima.
Sai da safe. Yawa, Allah saka. Yawa, yawa.
Allah ma in ya biya sunan sau 100 A zai riƙe in Allah ya.
Zai riƙe shi.
Barka da shigowa. Barka da zuwa. Da wa muke magana, daga ina?
Alarma.
Alhaji.
Bismillah.
To, malamin mu na farko ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador."
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Ya ce Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Ya ce a madadina shi Ishaqa kenan Abubakar Ƙofar Sauri a filin Siniya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce mutane da dama sun ce in isar da saƙon gaisuwarsu da fatan alkhairi zuwa ga malam, irin su yayan shi Malam Anas da kuma abokinsa Malam Rabiu da Umar Tsaskiya da Malam Arma shugaba.
Na'am. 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 Na'am.
Ya ce da kuma Badamasi Lawal.
Na'am.
Ya ce duka mutane ne da dama dai suka turo saƙon gaiso sun isar da saƙonsu a wajen malam, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya.
Gaskiya ne. To, alhamdulillah, saƙonsu ya shigo, an karanta, kuma mun ji, mun yi godiya, mun yi murna, mun yi farin ciki.
Gaskiya ne.
Kuma duk abin da aka roƙa na alkhairi, Allah ya sa mu yi tarayya a ciki.
Amin.
Sannan duk sauran yan uwan da ka lissafo sunansu ɗin nan, muna gaida su da su da family ɗinsu gaba ɗaya. Muna godiya.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara nasara, ya ƙara taimako.
Sai malami na gaba.
Na'am.
Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador."
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce sunana Suleiman Abubakar.
Na'am.
Ya ce malam, tambaya ce gare ni.
Na'am.
Yana tambaya ne akan wani bawan Allah. Ya ce a mai tambaye.
Na'am.
Ya saki matarsa saki biyu ɗaya bayan ɗaya.
Na'am. Na'am.
To kuma ya yunƙura zai yi na uku.
Na'am.
Ya rubuta takarda, sai wani ya hana shi ya ba matai. To sai ya je aje wannan takarda a wani wuri wanda ana nan a kwana a tashi tsawon lokaci, sai matai ta binciko wurin, sai ta ga wannan takarda. Da ta karanta ta ga saki ne. Da ya dawo ta ce mai, "Ashe kai saki na kai?" Sai ce, "I, amma kuma an bani shawara akan kada in baki takardai." Ya ce to malam, yanzu ta ga takardan nan, shin sakin nan ya tabbata koko dai?
Gaskiyar magana, shi saki tun lokacin da ka rubuta shi har ya zama akwai wani da ya san ka riga ka yi wannan saki, saki tabbatacce ne.
Gaskiya ne.
Yau da sakin nan ka yi niyyar yin shi a zuci, ka ma rubuta takardar, amma sai ya zama ka fasa, baka gaya ma kowa ba.
Gaskiya ne.
Baka gaya ma kowa ba, to wannan ba saki ba ne.
Haka ne.
Amma wannan da ka gaya mawa shi din shaida ne.
Gaskiya ne.
Amma da gaya mai kai ka ce zan sake ta, ya ce a'a, ka ce wallahi tallahi ni sakin ta zan yi, ko rantsewa kai ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa sai na sake ta, to iyaka abin da za ka yi kawai ka fara ce, amma auren ka yana nan.
Gaskiya ne.
In ka fasa sake. Amma shi wannan mutumin fa shi ya ma san an sake ta.
Haka ne, ƙwarai ko.
Saboda haka wannan shi kanshin shaida ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka a daina ganganci makamancin irin wannan. In dai abu ne abin da musulunci ya tanada, iyaka abun kenan, sai dai mai fata kuma Allah sa a gyara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.